Ambulan kamar yadda kuke gani, za a je a ba waɗannan marasa lafiya cikin yarda Allah, insha Allah. Allah ya ninka masa goman su. Hadiza Mukhtar. Ko? Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Allah shi mana albarka. Kamar yadda na baku bishir, wani bawan Allah ya tura mu mun je asibiti mun dubo wasu bayan Allah wanda yake da tunanin zai taimaka mawa. To alhamdulillahi, mun samu ziyartar waɗannan bayan Allah, kuma an kai musu taimakon da aka kai musu, da yadda muka raba kuɗin da kuma yadda muka je muka mika musu. Insha Allah duk za ku gan shi a cikin wannan bidiyo. Ana yi ne domin fita daga zargi da kuma amana. Ba muna yi ba ne don wai a nuna ya ba da ba a wani guri ya ganmu ba, a nan ya ganmu kuma yi mana magana ya ce ga abin da yake buƙata. To wajibi ne kuma a nuna masa abin da aka yi. Wannan ya halatta, ba abu ne wanda za a ce an yi shi wai ko don riya ko don wani abu. Wannan ba haka yake ba. So ku biyo mu domin ku ga yadda muka je muka ba da wannan amana da aka bamu da kuma yadda aka taimaka mawa. Kamar yadda na faɗa, duk wanda yake buƙatar taimaka ma al'umma a yanzu irin wannan halin da ake ciki, to lallai ya tafi asibiti. Ku biyo mu domin ku ga yadda muka raba kuɗin da yadda muka ba su. Assalamu alaikum. Wannan kuɗi kenan da kuke gani, wanda wannan bawan Allah ya ce mu je asibiti mu je mu dubo marasa lafiya wanda za a taimaka mawa. To su ne kuka ga yanzu ga yanan muna aikin. Ka aje kuɗin ne sai ka ɓare. Aje kuɗin sai ka ɓare shi sosai. To za mu sa waɗannan kuɗi a ambulan kamar yadda kuke gani. Za a je a ba waɗannan marasa lafiya cikin yarda Allah, insha Allah. Allah ya ninka masa goman su.
Mun gode.
So now I have some allergy. She say I will give you this thing for the patient. Yeah, no problem. Ba komai. Allah ya ba shi lafiya. Ba komai. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. A tallafa musu. So ga shi sai a yawwa, insha Allah. Shine Abubakar ko? To madalla. Amin, amin. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Ko kuma jinyar da kuka yi, Allah ya saka muku da alkhairi. Madalla. Yawwa. Wani taimako an samu sai a samu a ɗan rage abubuwan da. Jiya mun zo mun duba ka baba. Mun dawo kuma yanzu za mu ƙara duba. Sannu ka ji? Sannu. Ga wannan. Sai ku ɗan a taimaki baba ko?
To
kun ga dai yanda al'amarin yake. Wanda yake akan gadon nan a kwance, wadda take akan gadon nan a kwance yanzu, Allah ba wai baya son ta ba ne. Kuma kai da kake da lafiya, ni da nake da lafiya yanzu da nake magana, ba wai Allah ya fi son mu ba ne. Sai dai wani iko da kaddara Da kuma kankaran zunubi ga wanda ya yi sa'a. Kai ma za ka iya tsintar kanka a cikin wannan halin da ka gansu yanzu. Saboda haka ka yi abin da za ka iya yi domin gyara lahirarka. A ce ta dalilin ka wani ya sami shifa, ya sami waraka. Ta dalilin ka wani ya ci abinci ya ƙoshi. Ka sa ma ɗan uwanka musulmi da wanda ba musulmi ba surur, farin ciki a cikin rayuwa. Za ka ga yadda Allah zai sa maka farin ciki a cikin rayuwarka. Wannan shine magana da muke ta yi kullum. Ya ƴan uwa al'umma annabi, ku fito ku taimaka ma al'umma. Allah ya hore muku, kuna da hali daidai gwargwadonka, daidai ruwa daidai tsaki, abin da kake da shi shi za ka je ka taimaka da shi, ka ga kuma irin taimakon da Allah zai maka. Muna muku fatan alkhairi, kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.